Allah sarki, rayuwa kenan. Hakika ba za ka tabbatar da an gama halittarka ba har sai lokacin da ka koma ga mahaliccinka.
Ya fi ka kama hanya.
Mun san duk masu bibiyar al'amuran da suka shafi Kannywood ba za su manta da wannan bawan Allah ba, wato Hamza Yahaya, wanda ya taɓa haɗuwa da wani ibtila'i na 'yan fashi da makami a lokacin da suka yi wata tafiya zuwa garin Lagos daga jihar Kano. Hamza Yahaya dai sun haɗu da wannan ibtila'i ne na 'yan ta'adda tare da abokin tafiyarsa mai suna Ataka, inda 'yan ta'addan suka buɗe musu wuta.
Kwatankwacin yanda zuciya.
Sai dai cikin hukuncin Ubangiji babu wanda ya rasa ransa a cikin wannan hari da aka kai musu, amma sai dai mummunan rauni da kowannensu ya samu, inda hucin harsashi ya wuce ta kusa da hancin Hamza, dalilin da yasa ya samu mummunan rauni akan hancin nasa. Inda shi kuma abokin tafiyar tasa wato Ataka ya samu rauni a gefen cikinsa, wanda a halin yanzu dai dukkansu an yi musu aiki a asibiti sun samu sauƙi, sai dai canjin da Hamza ya samu akan fuskarsa.
Karki bar ni na sha wuya karatun so.
To a jiya ne Hamzan ya wallafa wani hotonsa akan shafinsa na Instagram, inda ya wata magana mai taɓa zuciya, kamar yadda za mu nuna muku yanzu.
Idan na barki yaya zan yi da kaina ne?
Wannan kuma shine rubutun da Hamzan ya wallafa, inda ya fara da cewa: Ya Allah, ina godiya a bisa ni'imominka. Hakika bawa baya tsallake ƙaddararsa, domin tun kafin mahaifiyata ta haife ni zuwa duniya, Allah ya tsara min rayuwata. Bana jin cewa ƙarshen rayuwata kenan. Ya Allah, dan darajar kyawawan sunayenka 99, dan annabinka da babu kamarsa, Annabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ka kawo min rangwame da sassauci cikin lamurana, ka ciyar da ni, ka shayar da ni ta hanyar halal, ka bani kariya da kariyarka ya Allah.
Ban guri, kana tunanin zan ƙara son ka? Ko da wasa.
Sai kuma Hamzan a cikin wallafar tasa ya ƙara da cewa, Ya Allah, ni bawanka ne, ni mai rauni ne, ya Allah kai ka ce mu roƙe ka, za ka yi mana. Tallafinka nake nema, ya Allah, gare ka muka zo, gare ka za mu koma, tallafinka nake nema, ya Allah. To daga nan ne kuma kamar yadda kuke gani sai Abdul M Sharif ya magana cewa, Allah ya baka lafiya ya sa ka fara ce, inda shi kuma ɗan Tabashir ya ce, Allah ya ƙara lafiya. Yanzu kuma bari ku ga wasu 'yan ayyuka da wannan bawan Allah ya yi a baya, wato kafin wannan labari mara daɗi ya faru da shi.
Ki bar damuwa, ko dai nisa zan dawowa. Amma ki sani amanar ki ba za na ci ta ba.
Gaskiyar lamari za ka ta yi ba da sarri ba. Ka san in babu kai duniyar ba za ta zauna ba.
Na yi mafarki na samu kyakkyawan budurwa.
Ashe, ashe,
Ke na fi saurayi da numfashi, halinki na yarda yayi mini, ganin ki ke ƙara ƙaimi, a zuciya ki kula da ni.
Na yarda ni ma sai da ke.
Na yarda ni ma sai da kai. Aha, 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 aha.
Karba karɓa aso babu tsakanina da ke, wanda yake yin hakan lallai zai tabi.
Karba karba aso babu tsakanina da kai, wanda yake yin hakan lallai zai tagumi.
Allah sarki rayuwa. Bari kuma yanzu ku ga yadda wannan bawan Allah yake a halin yanzu.
A shiga damuwa ya Rasulallahi ka taimaka min ganka, ruhina ya daina kuka, jasadi ya Samuwarka. Kalli fuskar ka mai haske nan mai bayyana ta yadda, manzan Allah ka tausaya mun, akwai sako ina so in baka, ina so in baka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.